Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An yi jana'izar matashi Ismail Makaye da ke sana'ar sayar da kayan kwalliya a unguwar Hotoro Tishama. Ya rasu ne bayan ya je gidan budurwarsa, fitacciyar mai rawar solo kuma fitacciyar jarumar TikTok wadda ake kira da Fati Sele. Daga baya sai dai maƙotansu sun ga cewar Fati Sele ta fito daga cikin gida da gudu, inda take cewa don Allah don Annabi a kawo mata ɗauki. Lallai wannan matashi Allah ya yi masa rasuwa. Lokacin da jama'a suka shiga cikin wannan gida, lallai an ga alamun cewar wannan matashi an bubbuga masa wani abu a kai, wanda an mai raunuka masu tarin yawa. Bayan nan kuma sannan aka ƙona gawarsa. Sai dai ganin haka wannan abun ya tada hankalin jama'a matuƙa. Wanda take yanke aka sanar ma 'yan sanda mafi kusa. Wanda a yanzu haka dai Fati Sele tana hannun jami'an tsaron 'yan sanda. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci za ka ga mutane ba sa ƙoƙarin kiyaye aikin laifi, da sun samu dama su dai su aikata aikin laifi, wanda kuma sai mutum bayan ya yi aika-aika daga nan kuma ya ce sai wasu dubarbaru ko wasu hikimomi wanda zai ba kansa kariya, wanda kuma har abada ba za ka taɓa ba kanka kariya ba. Babban hikima shine a rayuwar nan ka guji aikin laifi. Matuƙar ko kai aikin laifi, to in Allah ya so ya yarda asirinka zai tonu. Abin da zai baka haushi shi dai wannan matashi Ismail, na farko yana da mata, sannan kuma yana da 'ya'ya biyu. Yanzu haka kuma matar shi tana tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe, amma kuma bai daina bibiyan 'yan mata ba. Yau kuna kallo a yadda wannan rayuwar take tamu, kuna kallo yanzu ka ƙi yin neman mata ka tsaya ma matarka kawai, shi ma bai sa ka tsira ba. To balantana kuma a ce lalle kana bibiyar irin waɗannan karuwai, wanda kowa ya san cewar matarka ma yanzu bai kamata ka bata amana 100% ba. To balantana irin waɗannan karuwai, a cikin karuwan ma aka ce maka 'yan rawan solo su ne a ƙarke a rashin mutunci, kuma su ne a ƙarke a rashin kunya. To kuma wannan bawan Allah ya riga ya san haka, amma kuma yake bibiyar wannan jarumar TikTok, wanda a kwanakin baya lallai mutane sun ce wa'innan saurayi da budurwa lallai sun yi faɗa, wanda har kwata-kwata ma ba sa magana, amma kuma daga baya suka dawo suka shirya. Ashe sanadiyyar shiryawan kenan ajalinsa ne ke kusa, wanda kuma a ƙarshe ta mishi wannan aika-aika. Abin da zai baka haushi, wa'innan abubuwa da dama na tsakanin saurayi da budurwa ko kuma mata da miji suna yawan faruwa a jihar Kano, inda za ka ga ɗaya ya kashe ɗaya. Tunda dai a cikin satin nan irin wannan labarai aƙalla mun gansu kala daban-daban, domin mun samu wata mata wadda aka ce lallai ita kuma wannan mata ta yi ma mijinta yankan rago, wanda kuma ita ma jami'an 'yan sanda sun kama ta. Daga baya-bayan nan kuma an samu wata kishiya ita ma a jihar Kano wacce ta ɗebi ruwan zafi ta watsa ma kishiyarta duk a jihar Kano. Sannan kuma yanzu ga wannan ya faru, kuma duka wannan abun bai wuce sati ɗaya ba da faruwar wa'innan labarai dukkansu guda ukun nan, banda su ma akwai wasu wanda ba za mu iya tunawa da su ba. Ko da wane lokaci mutane lallai idan ba su kiyaye aikin laifi ba, to in Allah ya so yarda shi kuma Allah ba zai gaji da tona musu asiri ba. Tunda yanzu ana wannan rayuwa, yanzu halin da muke ciki yanzu baka cuci kowa ba ma ka riƙe gaskiyanka, yaya rayuwanka take gudana? To barantana kuma yanzu ka ce a'a za ka sa son zuciya da ɗan abu ya haɗa ka da wani ka kama shi ka kashe shi, wanda kuma a jihar Kano kowa san cewar akwai hukumomi da dama kala daban-daban. Akwai ofishin Hizba, akwai ofishin 'yan sanda, akwai ofishin 'yan banga, akwai ofishin civil defense, akwai gidajen masu unguwanni, akwai gidajen malaman addini, gashi nan dai gurare daban-daban wanda idan wani ya maka laifi To za ka iya zuwa ka kai shi ƙara, wanda kuma duk inda ka kai za a tsaya a yi bincike. Idan an samu mutum da laifi kuma za a iya hukunta shi. To amma saboda tsabar son zuciya sai ka ga mutanenmu ba sa son su je su kai ma mahukunta. Da zarar abu ya haɗa su ɗan uwansu sai su kama su kashe. Wannan kashe-kashe da ake yi yanzu lallai ya riga ya yi yawa, kuma ya kamata lallai mahukunta su dinga ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki akan irin wannan zaluncin da mutanenmu suke yi, wanda ɗan abu kaɗan sai ka ga sun yi kisa. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci idan an yi kisa irin haka za ka ji labarin cewar lallai an kama wannan mai laifin, to amma kuma mafi yawanci ba za ka taɓa jin wani kalan hukunci aka yanke masa ba, wanda kuma yana da kyau kamar yadda idan mutum ya laifi ake fitowa a kafafen sada zumunta a bayyana, to yana da kyau idan an kai shi kotu kuma an yanke mishi hukunci, to lallai a zo a bayyana ma duniya ta san irin hukuncin da aka yanke masa. Sannan idan an yanke hukuncin a zartar da wannan hukuncin, a tabbatar da cewar hukuncin kisa ne, lallai an kashe mutum, wanda kuma domin masu irin tunanin idan an musu abu su ɗauki doka da hannu, kaga za su dinga kiyayewa. Amma idan aka ce yanzu ko da wani lokaci mai laifi an ba da labarin an kama shi, amma kuma ba za ka taɓa jin labarin hukuncin da aka yi masa ba, to mafi yawanci masu laifin sai su dinga ganin cewa lallai kamar wanda aka kama ba a hukunta shi. Duk da yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya sai ka ga an yanke ma mutum hukuncin kisa sama da mutum 1000, amma kuma wanda za a kashe a cikin mutum 1000 ɗin nan ba su wuce mutum 10 ba, sauran za a bar su a gidan yari ne su ci gaba da zama a haka har rayuwarsu ta ƙare. To kuma irin wannan ƙin kashe mutane da ake, shi kanshi yana ƙara jefa rayuwar al'umma cikin hatsari, kuma ko da wani lokaci su kansu masu laifin sun fi zargin cewa lallai ba za a yi musu hukunci ba. Amma idan mutum ya tabbatar cewar duk tsaurin idonsa, duk taurin kansa, in yi abu na kisa za a kama shi a kashe shi, to in Allah ya so ya yarda wasu abubuwan zai dinga ƙoƙarin ya kiyaye. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da kuka kalla.
Ta buga mai wuka kuma ta ɗauki fetur ta ƙona shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan mutuncin manzon Allah, dan arzikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ya ga wannan bidiyo, dan Allah Annabi ya share wannan bidiyo domin masu irin wannan hali su daina. Ana zargin wannan yarinya ta kashe wannan mai suna Abdul Dan Buzu. Abdul Dan Buzu kowa ya san shi harkar wasa, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ba a taɓa jin shi ya faɗa da wani ba, ba a taɓa jin shi ya samu saɓani da wani ba Allah kai, ba a taɓa jin shi yana faɗa da wani ba. Amma yau an tashi Abdul Dan Buzu ana zargin wannan yarinyar Sele ta buga mai wuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi, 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 duk matan da suke da zafin kishi irin wannan kishi, Allah Ubangiji wannan kishi da har zaki cire ido ki ɗauki wuka ki buga wannan ban Allah, kuma ki ɗauki fetur har ki kona shi dan ka gane cewa kike kashe wannan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu liƙi ko masu abubuwa a gidan wasanni, wallahi ku rinka kai ba ma gidan wasanni ba, gaba ɗaya duniya ku rinka kafa kafa da irin matan da ku mu'amala su a rayuwa. Wasu wallahi akan kishi ba abin da ba za su iya ba. Akan kishi ne ta buga wannan ban Allah wuka har ta ɗauki fetur ta kona shi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka samu dace, shi kuma Allah ya kashi, Allah ya gafarta masa. Idan ta mutu Allah Ubangiji ka sa mu cika da kyau da imani.
Jama'a, kun ga bidiyon da muka sa muku na wannan bawan Allah mai suna Aminu Sele, kuma kun ji irin shawarwarin da ya kawo. Lallai duk irin macen da za ka yi mu'amala da ita, lallai ka tantance ta, ka tabbatar wace ce, saboda gudun wannan kuskure. Tunda dai kamar yadda ya faɗa, wannan mutumin bawan Allah ne, salihi ne, kuma mutum ne na gari. Kuma kun gani saboda kishi ne haka kawai ya sa ta kashe shi sannan ta ƙona gawansa. Abin da zai baka mamaki, irin waɗannan abubuwan da dama lallai suna tasowa, kuma abubuwa ne wanda wani lokaci ba a taɓa tunanin haka za su iya faruwa ba, amma kuma sai ka ga sun zo sun faru. Tunda yanzu dai mata an san cewar sun fi tausayi a zahiri, to amma kuma mafi yawanci sai ka rasa menene dalilin da ya sa ɗan abu kaɗan za ka ga ya haɗa ka da mace, za ta ɗauki makami ta kama ta buga ma ta kashe ka. Wanda a zahiri a haka za ka ga mata daidai ƙaramin ƙwaro ɗan ƙarami ba za su iya kamawa su kashe ba, idan suka gan shi sai ka ga sun fasa ihu, wai sai namiji ya zo ya kori wannan ƙwaro. To a wai mutumin da ke da irin wannan tsoron, abin da ke bani mamaki, wai kuma sai ka ga an zo an same shi da irin wannan aika-aika. Duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, in ba da dan ina yawan jin irin waɗannan labarai ba, ko da wasa idan ka ce min yanzu mace za ta iya ɗaukar makami ta kama mijinta ta kashe ko wani saurayinta, to ni ba zan taɓa yadda ba. To amma da yake yanzu abin ya riga ya yi yawa, to komin gaddamarka, komin son zuciyarka, dole ka yarda eh lallai irin haka tana faruwa. Tunda kamar yadda kuke ganin ita ma wannan wata ƙawarta ce wata kuma ta fito ta yi magana akan wannan kashe bawan Allah da aka yi. Ita ma za mu sa muku cikakken bidiyon ta, za kuma ku ji irin bayanan da ta yi da kuma irin rashin jin daɗi da ta yi na kisan wannan bawan Allah da aka yi.
Idan ba ku manta ba, a shekarun baya irin wannan ta taɓa faruwa. Akwai wata jarumar TikTok wadda ake kira da Maryam Chuchu, wacce ita ma haka ta yi, ta kama abokin mijinta ta kashe, wanda a wannan lokaci aka tambaye ta shin menene dalilin da yasa ta yi wannan kisa, sai ta nuna cewa tana so ta kashe kanta ne, amma kuma sai ya hana ta. To dalilin da yasa kenan a lokacin ta kashe shi. To amma da dama mutane abin da suka tambaya a wannan lokaci, tunda tana son ta kashe kanta ne, da ta kashe shi, to me yasa bata kashe kanta ba? Ka san kamar yadda Hausawa suke cewa, baki ya san abin da zai faɗa amma bai san abin da za a faɗa mai ba. Kuma daga nan sai mutane wasu suka fahimci ce eh, lalle maganar da ita wannan yarinya ta faɗa cewar za ta kashe kanta ƙarya ne, tunda inda gaskiya ne lalle da ta kashe shi kaga sai ta kashe kanta gaba ɗaya, sai a zo a tadda gawawwakin su. Wanda kuma da za a zo a ga gawawwakin su a lokacin nan, shi namijin za a yi zargin cewar shi ya kashe matar sannan ya kashe kansa, saboda an san namiji ya fi mace ƙarfi. To da haka za a raya. To amma da yake shi Allah ba azzalumin bawa ba ne, kuma duk yadda ka so ka yi abu ka ɓoye, in Allah ya ƙaddara sai ya tona maka asiri. To ka gani, da ta kashe shi ɗin sai ta tafi asibiti domin a kula da lafiyarta. Wanda kuna ganin ita kanta yanzu Maryam Chuchu jaruma ce a kafafen sada zumunta, ta shahara kuma da dama jama'a sun santa, wanda har yanzu ita ma tana gidan yari a tsare, ba a sake ta ba, kuma har yanzu ba a yanke mata wani mummunan hukunci ba, wanda da an yanke mata hukunci da su ma wa'innan wannan matar da zo ta aikata da kuma ire-irenta ba za a samu sun ci gaba da aikata irin wa'innan abubuwan ba. Wannan ma wani bawan Allah ne wanda yake bayani akan dai kashe wannan bawan Allah, wanda jama'a da dama fa sun fito sun yi magana akan wannan abin, lallai ba su ji daɗinsa ba. To amma yanzu za mu sa muku wa'innan bidiyoyi domin ku ji irin shawarwarin da wa'innan jaruman TikTok suka kawo da kuma matakan da ya kamata lallai a ce hukuma ta ɗauka akan azzaluman mutane irin wa'innan wanda suke kama 'yan uwansu mutane su kashe akan wani ɗan laifi kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Ga dai cikakken bidiyon wa'innan mutane, ku saurara.
Ana wata ga wata, ana ce wata wata ya buɗe zani. Sama'ila Buzu ya rasu gidan matar da bai arma ba, gidan ma'ana budurwar shi wadda bai arma ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah raba mu da wannan mutuwa. Samari, ku tsoro Allah, Allah ya madakata suna ganin kowa da kowa. Kamata dini idan za abin da ka aikata a gobe kiyama sai ka amshi shi. Alheri ne ka aikata, sharri ne ka aikata, Allah subhanahu wa ta'ala ina madakata saboda Allah nabi ya tuko ya ga sunanta Fati Sele, kowa ya santa, amma a ci a gari yau a ce a iska gawa a gidan mace ba muharrama ka ba. Inna lillahi wa inna
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya baki ɗaya, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Allah ya sa kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i muke ciki, mutanen Najeriya? Wani irin masifa muke ciki? Daga kashe rai sai tonawa na asiri shine abin da yafi kauri a Najeriya a arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Fati Sele, me riba ki ne abin ya haifar miki sai nadama da dana sani? Ki kama bawan Allah ki sa a kashe shi, bayan an kashe shi ki sa shi a ɗaki, ki sa mai fetur da ashana ki kona sa, wai dan akan yayi waya. Ke da kike macen waje, bayan bawan Allah nan yana da 'ya'ya, bayan 'ya'ya ga mata, kin mai da 'ya'yansa marayu, kin mai da matarsa bazawara. Me gari ya waya, ke kuma ga kinan zaki kasance a cikin kunci da bacin rai, saboda ko ba a kashe ki ba aka je aka ajiye ki, bala'i da masifa ya same ki. Wannan wani irin bala'i nake ciki? Wani irin bala'i nake ciki? Bawan Allah nan ranar Alhamis ma yana raye. Duk wanda ya fita da daddare dan zagaye cikin unguwa ya ga dan buzu. Kin sa an kashe shi, kin sa mishi fetur, kin kona shi. Me kike so? Ba kishi ba ne, dan da kishi ne sa muku wuta zaki da ke da shi duka ku mutu. Ba kishi ba ne, akwai lauje a cikin nadi a cikin kisan da ta yi wannan bawan Allah. To muna roƙon hukuma da ta gaggauta bincike akan ta idan ma da sa hannun wani a ciki duka. Ya Ubangiji Allah, ka tona musu asiri. Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya. Ya rabbi samawati, ya zal jalal wal ikram, Allah ka raba mu da kashe rai. Ya rabbi samawati wal arshi, Allah dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan da kaddara kashe wani ma akan mu, ya Ubangiji ka canza mana ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kuma Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, Allah ya ba iyalanka hakurin rashi.
Jama'a, kun ji abin da waɗannan jaruman TikTok su ma suka faɗa game da mutuwar wannan bawan Allah. Sai dai a nan muna amfani da wannan dama muna roƙon Allah ya ji ƙansa, kuma muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga iyayen wannan bawan Allah. Shi dai namijin na farko kun ji yadda ya ce lallai wannan bai kamata a ce a matsayinka na magidanci wanda yake mai hankali ka tashi ka bar iyalanka a ce kuma yau an wayi gari ka mutu a ɗakin budurwanka. To lalle wannan ba ƙaramin abun kunya ne ba. Kuma lalle wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa magana ce wadda ya kamata a tsaya a duba. Domin yanzu a ce ‘ya'yanka su taso a ce lalle ubanku ya mutu a ɗakin karuwa ne, lalle ka ga wannan abun gori ne. Kuma abin da zai baka haushi, Mutane fa sun san abin da ya kamata su yi, kuma sun san abin da bai kamata lallai a ce sun yi shi ba. Tunda yau rayuwar nan ka tsaya ka yi abin da ya kamata ma, shin yaya rayuwarka take? Barantana ka ƙi Allah, ka ƙi manzon Allah, ka ƙi gaskiya. A ce yau kuma an je an same ka a gidan wata mace wadda ba muharramanka ba, sannan baccin ba wai samun ka ma ne kaɗai matsala ba, a'a, an ma kashe ka ne. Kuma kuna gani kullum fa ko da wani lokaci yadda malaman addini suke fitowa suke wa'azi cewar ba wai farkon ka ake son ya kyau ba, a'a, ƙarshen ka. Tunda yanzu kaga wannan a zahiri ya yi ƙarshe mai kyau kuma ya yi ƙarshe mara kyau. Haka zai kama. Tunda na farko dai kashe shi aka yi, ya yi mutuwar shahada. To na biyu kuma inda ya zamanto ya ƙarshe mai kyau, an kama shi ne a ɗakin wata mace wadda ba muharramarsa ba. A nan ya mutu. To kaga shi kanshi nan abin zargi ne, shin menene ya kashe wannan gurin har haka ta kasance? Kaga yanzu kuma ita ba za ta faɗi haƙiƙanin menene ya haɗa su ba har ta mishi wannan aika-aika. Ita dai kaga ta zo dai ta ba da magana a baibai ne, ita a yadda ta so ta ce a'a, gobara ne ta ƙona wannan bawan Allah. Wanda kuma mutane ba su yarda da wannan ba. Bincike yanzu na 'yan sanda shine zai tabbatar shin gobara ce ta ƙona shi, a'a ƙarya take yi, ita ne ta kashe shi. To yanzu tunda ta shiga hannun jami'an tsaro, to a nan ne za a yi bincike a tabbatar da shin menene haƙiƙanin abin da ya faru. Amma dan duk abin da yanzu mutane za su fito a kafafen sada zumunta su faɗa, wannan hasashe ne. Ita ta kashe shi, ba ita ta kashe shi ba, duk yanzu hasashe ne. Gaskiyar magana yanzu sai abin da hukumar 'yan sandan jihar Kano suka fitar, lalle shi ne haƙiƙanin magana ta gaskiya, kuma shi ne maganar da kowa zai yarda da ita, sannan ita ce kuma maganar da kowa zai yi amfani da ita ko yana so.